Taskar Hausa TV, labaran ƙasa da na ƙetare. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin labaran duniyar na wannan rana. Shirin da muke karanto muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka amma da sassan duniya baki ɗaya. Duka dai daga nan channel ɗinmu mai suna Taskar Hausa TV. Amma kafin mu je ga jerin labaran da muke tafe da su a wannan rana, idan wannan ne kawo ziyarar ku na farko wannan channel namu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Domin haka
Masu sauraro, kar ku manta kuna tare da ni Nura Bashir daga cikin tashar Taskar Hausa TV. A yau dai za mu kawo muku labaran wannan babban jarumin mawaƙi wanda yake mai suna Mohbad na tsohon kamfanin mawaƙin nan mai suna Naira Marley, inda ya kasance babban yaron Naira Marley a da, da kuma yanayin ƙalubalen da ya tsinci kansa a ciki, da kuma waɗanda har ya gama da ƙalubalen tsautsayi ya gifta kuma suka samu a junansu suka kashe shi. Yanzun nan za mu shiga gundarin labaran. Masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin abin da ya faru da wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah dai ya yi haƙuri kimanin tsawon shekaru da dama, inda ya shiga ƙungiyar mawaƙin nan mai suna Naira Marley, inda ya kai kimanin tsawon shekara 4 a cikin wannan ƙungiya. A cikin tim ɗin ƙungiyar kuma manyan waɗanda suke trending daga Naira Marley sai Zinoleesky da kuma sauran waɗanda suke cikin ƙungiyoyin nasu. To daga cikin wannan ƙungiyar babu wanda suke tsana suke nunawa wariyar launin fata da kuma karan tsana sai wannan Mohbad ɗin da kuke gani wanda suka yi sanadiyyar mutuwansa. Daga cikin sanadiyyar rasuwarsa ana zargin mutane huɗu zuwa biyar. Na farko akwai sarkin Marlians ɗin kenan, wato Naira Marley. Na biyu kuma akwai yaronsa, babban yaron Naira Marley, wato Zinoleesky. Na uku kuma akwai mahaifin Mohbad da ake zargi. Na biyar kuma, na huɗu kuma akwai matarsa da ake zargin ita ma da sa hannunta. To mai sauraro, har yanzu dai ana kan shari'a a kan waɗannan mutane huɗu da muka lissafo muku. Sannan hakan na lokacin da za a kai shi asibiti, wanda ake zargi na biyar har yanzu ba a same shi ba, wanda ya kai shi asibitin kenan. Yana mutuwa ya ɗauke shi ya saka shi a mota, motar taxi ce ta gida ba a sani ba, bai ma bari an ɗauke shi a ambulance na asibitin an kai shi gida ba. Ya sauri ya kai shi, suka je suka bulbula wa wato mahaifin wannan Mohbad ɗin kuɗi domin a yi saurin yin jana'izarsa. Hakan kuwa ya faru, aka je aka yi shaf-shaf aka binne wannan bawan Allah da kuke gani. Binne shi ke da wuya sai fans da sauran al'umma suka yo kai tsaye akan wannan abin da ya faru. Sannan daman kafin rasuwar marigayin ya bayyana cewa in dai har ya rasu to shugaban ƙungiyar Marlians ne ya kashe shi, wato Naira Marley, saboda akwai wasu bidiyoyinsu da suke yawo a kan social media wanda ko shooting suka je da bulala ake dukan shi Mohbad ɗin domin in yayi ba daidai ba. Ko za ka iya haƙuri da irin wannan mai gidan? Wallahu ya alamu, amma dai oga mai duka dai ba zancen jituwa tsakaninsa da kai. Sannan kuma ya fuskanci ƙalubale kala-kala a harkar waƙa game ga Naira Marley da ya shiga. Sannan rasuwarsa ke da wuya Naira Marley ya sai wa babban yaronsa da yake ji da shi, wato Zinoleesky, Pagani, inda Pagani ta kai kusan kuɗin Najeriya kimanin miliyan 44, yayin da kuma sai bayan ya rasu Mohbad ɗin aka sayi wannan motar. Safararta aka yi ita kaɗai a cikin kwantena Max aka kawo ta Najeriya. Duka-duka dai a nan ƙarshen labarin namu ya zo. Ku tuntuɓe mu da sababbi a tashar Taskar Hausa TV. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamun ƙararrawa.